Assalamu alaikum. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda a yau zan yi muku bayani ne yadda ake yanka skirt pieces amma na lace, yadda ake yi lace ya fito, bakin lace ya fito ƙasa ta kowane gefe ba tare da an yanke baki da an yi join ɗinsa ba. Sometimes a yadda muke yanka skirt, idan ba a yi bayani ba, so zai iya wahala ga mutane, saboda amma yawan mai tambaya akan ya ake yanka, ya za a yi yanka skirt da muke yi, amma kuma bakin lace ya fito ƙasa kowane gefe. So yadda za a yi shi ne, yanzu wannan lace ne, wannan material ne, amma shi da bakin lace. Ana buƙatar ga baki ɗaya bakin lace ɗin ya fito ba tare da an yanke shi ba. So yadda za a yi yanzu, kawai zan yanka pieces na gaba ne in gwada muku yadda abin yake, shi kenan sai mu yi stop in bidiyo ɗin. Yanzu misali lace idan aka naɗa shi haka kamar yadi biyu haka, kamar gashi nan liɓi biyu haka, sai a fara fitar da pieces na gaba kamar yadda muka saba yi wajen fitar da skirt. So yadda za a yi shi na lace shi ma kamar haka ne, a zo a auna tsawon skirt, kuma tsawon skirt a ɗebe. Yanzu misali ita wannan tsawon skirt ɗinta 41 ne, 41 tsawon skirt ɗinta. To tun da wanga skirt ba a lahewa, ba a kwata ɗin ƙasa, za a ɗebe 41 ne daidai, za a cire 41 daidai tun shi tsawon mai shi. Sai a ja layi alaman 41 ɗin kenan, gashi na ja layi. To daga nan sai a zo a ɗebe faɗin pieces ɗin. Daga nan a ɗebe faɗin pieces kamar inci, wannan inci 4 zan ɗebe, inci 4 zan ɗebe don piece ɗin wannan 18 ne, sai ce inci 4 nan, faɗin shi inci 4. Sai a zo a ɗebe daga ƙugu zuwa gwiwa inci 18, daga ƙugu zuwa gwiwa inci 18, shi ma a zo a cire shi. Idan aka ɗebe, sai a zo kuma a ɗebe daga ƙugu zuwa hips inci 9, daga ƙugu zuwa hips inci 9, shi ma a ɗebe. Sai a zo a sa rula a zana, a fitar da center ɗin line kowane. Da ya center ɗin line, sai a zo a ɗebe kamar dai da muka sani yadda ake yanka skirt pieces, duk ɗaya ne, amma a zo a ɗebe layi. To saɓanin shi inda na atamfa ne, daga haka za a fara yankawa daga nan. To shi wanga a'a, shi da muka ɗebe nan bakin tsawon skirt ɗin 42, sai mu yanka kamar nan zuwa nan, sai a yi haka, sai a zo a ɗebe wanga yankan, a ɗebe pieces ɗin. Gashi da an kawo, sai a yi kwana. To kun gani yanzu ga mun ɗebe pieces na gaba, yanzu saura pieces na baya. To yanzu yadda na ce muku yadda za a yi bakin lace ɗin ya fito ta kowane gefe, ya fito ƙasa da sama. Kamar yadda za a juya na atamfa, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, shi ma wannan haka za a yi. Shi ma wannan haka za a yi, sai a juya. To idan aka zo nan wajen, nan ne karatun yake. Idan aka zo inda ana atamfa ne kawai haka za a yi ko wanga duk a yi shi. To a'a, to wanga tunda lace ne, yadda za a yi sai a matso da shi haka, a matso da shi nan, sai a seta. Kun ga kun gani? Shikenan, sai a zo a fitar da wannan center ɗin. Sannan wannan ma ya ma fi sauƙin cin yadi bisa ga atamfa. Wannan ya fi sauƙin cin yadi bisa ga na atamfa. Na lace za a yi amfani da yadi 2 da rabi ne. Na lace idan za a yi skirt pieces, Sai a ɗebe yadi 2.5 a yi amfani da shi. To gashi yanzu ka bar da ni ɗin nan haka, shi ma pieces na gehe ko ba da mu sai gaba ɗaya. Duk kun san wannan aune aune, shi yasa nan duk ba suna auna ba. Duk kun san wannan aune aunen da ake yi. Su kun san dama ya ni totally ɗinki na kwata ba na awo, saboda ku ne na yasa na fara awo. Wanda ban cika awo, duk aune aunen da nake yi suna cikin kaina ne. Kawai ƙiyastawa ne, kuma da haka mukan dace. Kun ga yanzu ga na zana gidan his ba auna ba. So amma kuma inda yanzu zan zo in auna daga baya, to zan ga duk awon nan da ake sawa idan na auna, awon haka zai fita lafiya lau, ba wani gotawa. Abin da ba auna, na san duk na muku shi, duk na muku wannan bidiyo din a cikin yankan skirt pieces, bidiyon mu na yanka skirt pieces guda biyu duk mun yi shi. Shi ma idan an zo nan sai a aiko ne haka. So kun ga yanzu gashi mun ɗebe, gashi kuma duk bakin da ya lafiya lau. To shi ma na gehen piece ɗin na gehe, shi ma haka nan za a yi. A zo a auna, a ɗebe tsawo, idan aka ɗebe sai a yanka, a koma a juya kamar yadda kun ga nan. Ina ganin ma'anar abin da nake yi ya riga ya bayyana daga nan. So zan tsaida bidiyo ɗin nan a nan daga nan. Don Allah kada a manta a danna min subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ku dinga samun dukkanin videos ɗin da nake yi. Yawwa, na gode ƙwarai, sai an jima ku. A danna min subscribe, a danna min subscribe da kuma liking da sharing. Na gode ƙwarai da gaske.